عباده الذين اصطفى. يقول الله جل وعلا: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, hakika tashin gwauron zabi na kayan masarufi da farashi da rikicewar rayuwa da kunci ba farau ba ne cikin wannan al'umma, bisa ga ka'idar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa: wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Duniya ba ta sabo sai dai maimai. Wannan ma wata rahama ce da jin kai da Allah subhanahu wata'ala yake yi wa bayansa. Idan da a ce dukkan wata musiba idan ta faru da mu a yau mu ne farau a cikinta, to da za mu rasa samun ina za mu je, za mu rasa samun mafita, za mu rasa gano bakin zaren. Babban misali shine a zamanin Annabi Adamu alaihi salam, ɗaya daga cikin ‘ya'yayensa ya kashe ɗaya. Da yake a wannan lokacin aka fara mutuwa, ba a taɓa yin mutuwa ba sai daga wannan lokaci, sai ya rasa ina zai kai gawar. Qala ya wailata a'jastu an akuna misla hadha al-ghurabi fa uwariya sawata akhi fa asbaha minan nadimi. Har sai da ta kai yana kaico, yana takaici, yana cizon ɗan yatsa. Ba kashe ɗan uwan nasa ne yafi damunsa ba, rasa yadda zai yi da gawar tasa, tunda a lokacin ba a taɓa yin mutuwa ba. To amma mu saboda jin kai da rahama da Allah yake da shi gare mu, sai yasa dukkan wani abu da zai faru gare mu a yau ba farau ba ne, maimai ne. Kuma in muka duba, muka yi nazari, muka koma zuwa ga abin da magabatanmu suka yi wajen samun mafita, to mu ma za mu samu. Imam Malik yana faɗa: la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai taɓa gyaruwa ba sai da abin da na farkonta suka gyaru da shi. Ɗaya daga cikin mawallafan musulunci mai littafin An-Nujumu Zahira fi Muluki Misra wal Qahira, Dr. Jamaluddin Abul Mahasin, ya rubuta cikin littafinsa, ya ce a ƙarshen zamanin Banul Abbas an yi tashin gwauron zabi na kayan masarufi da hauhawar farashi da ƙuncin rayuwa, sai da ta kai mutane suna cin mushi, sai da ta kai mutane suna cin kashin dabbobi, sai da ta kai ana tafiya za ka rinka ganin gawawwaki a hanya, mutane suna yanke jiki suna faɗuwa, sai da ta kai ana cinye karnuka, sai da ta kai ana siyar da manya-manyan filaye masu tsada da faifan gurasa ƙwaya ɗaya ko ƙwallon waina ƙwaya ɗaya saboda buƙata, sai da ta kai mutane suka rinka yin ƙaura suna barin garuruwansu. To wannan shine abin da ya faru. To haka nan a ƙarshen ƙarni na biyar bayan hijira tana shekara 500 daidai, irin haka ya faru a ƙasar Misra. Mace-mace suka yi yawa sakamakon hauhawar farashi. Nan ma aka rinka cin dabbobin da a asali a shari'a ba a cin su. Mutum ya ci zaki, mutum ya ci giwa, mutum ya ci kyanwa, mutum ya ci alade ma, da dukkanin sauran dabbobi wanda musulunci bai yarda a ci su ba saboda tsananin buƙata da yunwa da kuncin rayuwa. Farashi ya hauhawa, an yi mace-mace, har sai da ta kai a wata ƙwaya ɗaya adadin mutanen da suka mutu sun kai mutum 30,000, a wani ƙaulin 25,000 a cikin ƙasar Misra kaɗai, saboda ƙarancin abinci. To haka dai wannan ire-iren abubuwa sun sha faruwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wani daga cikin marubutan musulunci har ila yau, Fahad ibn Abdul Aziz Suwairith, yana cewa to idan haka ne kenan abin da ya faru a jiya ba bai gagara yau ya faru ba. To ba ma wai a wannan ba, ta fuskar abubuwan da suka faru bayan sahabbai, hatta a zamanin manzo Allah irin haka ya sha faruwa. Sahabbai suna faɗa lokacin da aka yi yaƙin Khandak a shekara ta 5 bayan hijira, an yi yunwa a Madina, sai da ta kai sahabbai suna ɗaura dutse a cikinsu saboda kada iska ta kayar da mutum. Suka ce wata rana da yunwa ta ishe mu, muka je muka kai kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka ce roƙa mana Allah. Muka rinka ɗaga cikinmu yana ganin duwatsu da muka ɗaura a ciki. Da manzo Allah ya ɗaga musu rigarsa sai suka ga shi nasa dutsen biyu ne, ma'ana shi yunwar ta ci shi ninkin ba ninkin yadda su ta ci su. To wannan ko shakka babu abu ne wanda tarihi yake maimaita kansa. Idan muka dawo nan ƙasashenmu na Afirka, musamman wannan ƙasa tamu Najeriya, iyayenmu suna faɗa An yi yunwa 'yar Gusau, an yi wata yunwa da ake kira da suna kwakuduba, wanda sai da ta kai mutane suna daka ƙwarya, suna niƙa ta ana tuwon ƙwarya, ƙwarya dai da muka sani wacce ake zuba hatsi a cikinta, amma sai da ta kai ana cinta. Wannan shi ya bayu har Bahaushe ya gano dabarar cin ganyayyaki iri daban-daban wanda a da ba a san su ba, irin ganyen tafasa, irin su ganyen yaɗiya da sauransu. Yunwa ce ta gadar da wannan, da haka tarihi yana maimaita kansa. Ire-iren waɗannan abubuwa, ya ƴan uwa, ba sa faruwa haka kawai da ka. Akwai wata hikima ta Ubangiji, akwai kuma sabubban da suke jawo su, domin Allah baya zalunci, kuma yayi mana alƙawari duk wani yanayi da muke ciki ba zai canja ba sai in mu muka canja. Idan kuna cikin yalwa sai kuka ga kun koma cikin kunci, to ku ne kuka yi wani abu. Haka in kuna cikin kunci kuka ga kun canja kun dawo halin yalwa, to ku ne kuka canja ɗabi'unku, kuka canja halayyarku. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran an ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kaɗan daga cikin sabubban da suke jawo sauyin yanayi da sauyin rayuwa, musamman daga cikin yalwa a koma cikin kunci, shine yawan zunubi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Allah baya zaluntar mutane komai, su mutanen su suke zaluntar kawukansu da kansu. Wama asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata musiba da ta same ku, hannunku ne ya jawo muku, dan ma Allah yana yafe muku da yawa. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da a ce duk abin da kuka yi ma Allah yana kama ku da shi, da yau babu wani mai tafiya a doron ƙasa. To da haka mu sani cewa laifuffukan mu su ne ummul aba'isu na matakin farko da suke jefa mu a cikin mawuyacin hali a ɗaiɗaikunmu ko a gabaki ɗayanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ya ce, innar rajula la yuhramu rizqa bi dhanbin yusibuhu ko bi dhanbi yusibuhu. Lalle mutum Allah yakan toshe masa ƙofar arziki saboda wani laifi da yake wa Allah. Sai kaga in kai ɗan kasuwa ne, kowa yana fara'a, kowa yana walwala, amma kai kana cikin kunci da damuwa saboda kana aikata wani laifi da a sanadiyarsa Allah ya kulle maka taka ƙofar, ya zama cewa kai baka cikin walwala, baka samun buɗi. Abu na biyu shine zaluntar junanmu da muke yi. Da yawan mu cutar junanmu da muke ita take jefa mu a cikin bala'i, kamar yadda sau da dama tausayin junanmu da muke kuma shine yake zamowa sababi na buɗewar al'amura da yalwatar su a gare mu. Ya ƴan uwa masu albarka, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, ya ce haƙiƙa Allah mai girma da buwaya yana da hikimomi cikin sanya al'amura. Daga cikin hikimomin Allah yakan sanya wasu ayyuka daga cikin ayyukan bayi su zamo su ne sababi na faruwar waɗansu abubuwa a duniya. Yace kamar yadda ya sanya hauhawar farashi galibi sababin ta laifuffukan mutane ne da cutar junansu, ko dai cuta ta fuskar mulki ko cuta ta fuskar kasuwanci. 'Yan kasuwa su rufe idonsu, riba ce kawai a gabansu, babu sani babu sabo. Masu mulki su rufe idonsu, tara abin duniya ne kawai a idonsu, babu sani babu sabo. In dai su sun ci ba su damu ba, kowa kar ya ci, tunda su suna da abin siya kowa ma ya rasa. To wannan yakan jawo sai Allah ya fusata, sai ya rufe kofofin sama, ruwa ya daina sauka, rayuwa ta yi kunci, kuncin da zai zama ko kai mai shi din baka da kwanciyar hankali. Domin ina kake da kwanciyar hankali talakawan da suke kewaye da kai suna cikin yunwa, ko cikin gidanka cike yake da kayan abinci, to baka da nutsuwa. Domin talakawa in suka fusata a garin neman wannan abincin, zaka iya rasa rayuwarka don su samu abin da za su ci daga hannunka. Abu na uku shine tattare abubuwan rayuwa da ɓoye su don su ƙara wahala don a fito da su a siyar, sawa'an abinci ne, dala ce, ko ma menene. Domin ihtikari, kamar yadda malaman musulunci suka faɗa, ba kawai ya taƙaita a abinci ba ne ba. Duk abin da mutane suke da buƙatarsa a siye shi a ɓoye don ya ƙara tsada a lokacin wahalarsa, mutane su daɗa shiga ƙunci don ka fito da shi ka sayar ka samu kuɗi, wannan ya shiga cikin ma'anar ihtikari. Ɓoye kayan abinci ko ɓoye kayan buƙata ko ɓoye dukkanin wani abu da mutane rayuwarsu ba za ta walwala ba, ba za ta sakata ba, ba za ta wataya ba sai da waɗannan abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mai ihtikari sai dan wuta. Babu mai ɓoye abin buƙatar mutane dan ya ji daɗi shi kaɗai, dan su ƙara tsada, ya siyar ya mora, mutane suna cikin wahala, sai dan wuta. Domin kalmar khati da manzo Allah ya ce la yahtakiru illa khati'un, Tana da ma'anar mai laifi kuma ɗan wuta. Ubangiji ya ce wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Babu abinci a wuta sai ruwan gyambo na ciwo da ruwan da ke fita mai ɗoyi daga farjin mazinata, kuma ba mai cinsa sai khati'un, masu zalunci, masu aikata laifi, wanda na daga cikin nau'in zaluncin da laifin shine ɓoye abin buƙatar mutane dan su ƙara matsuwa zuwa gare shi, shi kuma ya ƙara tsada, kai kuma ka siyar ka ji daɗi. Malamai suka ce a irin wannan yanayi, idan al'umma ta shiga hali irin makamancin wannan, to dole ne a yi price control, dole ne hukuma ta fito ta daidaita farashi na abubuwa. Asali shiga cikin al'amuran kasuwanci da ƙarfin tuwo a dakatar da farashi, a iyakance shi, musulunci bai yarda da shi ba. Amma a halin larura, a halin yunwa, a halin ƙuncin rayuwa, to malaman musulunci suka ce dole ne ma sai hukuma ta yi haka. Kowane abu da ake siya ake siyarwa wanda al'umma ba za ta rayu ba sai da shi, buƙatuwarta take da tsanani zuwa gare shi, to dole ne hukuma ta zauna ta yi masa ƙa'ida, ta yi masa farashi, ta dakatar da hauhawarsa. Abu na huɗu, menene gudunmawar da ɗan kasuwa musulmi na gaske zai taka wajen samun sauƙi da mafita a cikin irin wannan yanayi? Da na gaba ake ganin zurfin ruwa. San alkhairi da yaɗa shi a cikin al'umma da tausayi da jin kai, wannan ginshiki ne a cikin musulunci. Magabatanmu, 'yan kasuwa na gaske, musulmin ƙwarai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai sun kasance kullum tausayi ke bayyana a cikin mu'amalolinsu. Ba sa taɓa son su ji daɗi don wani ya sha wahala, ba sa taɓa son su ci riba in dai riba za ta bayi zuwa ga wani ya shiga cikin halin kunci. Uthmanu ɗan Affan, a zamanin Sayyidina Abubakar an yi tsanani da yunwa da fatara da hauhawar farashi. 'Yan kasuwa suka rinka fita suna yi odar kayan abinci. Uthmanu nasa ya riga na kowa isowa Madina. Kayan kasuwancinsa raƙumi 1000 ɗauke da laftin kaya suka iso Madina na kayan abinci. Sai 'yan kasuwa ƙanana wanda ba su kai shi ba suka yi maza suka je suka tare shi, suka ce mun samu labari kayanka sun iso, abinda muke so da kai shine ka siyar mana don mu kuma mu baza su mu kai su kasuwannin ƙauye mu karya farashi don sauran talakawa su samu sauƙi. Sai Uthmanu ya ce to shikenan, riban nawa za ku bani? Suka ce mun yi maka alkawari duk zinare 10 za mu ƙara maka ribar zinare 2. Sai ce an ƙara mun farashin da ya fi haka. Suka ce to mun yi maka alkawari duk zinare 10 za mu ƙara maka ribar zinare 4, za mu su siya akan sha huɗu. Ya ce an ƙara mun ya fi haka. Suka ce to mun yi maka alkawari duk zinare 10 za mu baka ribar zinare 5. Sai ce an bani farashi da ya fi wannan naku. Suka ce to wane ne ko ya sayi wannan kaya naka Usmanu, alhalin mu ne 'yan kasuwar Madina, babu wani ɗan kasuwa sama da mu. Sai ce ina nufin Ubangiji ya bani farashin da ya fi naku, domin shi ya ce duk wanda ya ba da ɗaya zan ba shi 10. Man zallazi yuqridu masal, Ubangiji madaukin sarki ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya mun kyakkyawa ɗaya zan masa 10. Da haka ya ce ina sanar da ku 'yan kasuwa, wannan kayan da na siyo ba na siyarwa ba ne, na kyauta ne, na sadaka dan talakawa su ci abinci. Haka Uthmanu ya baza wannan kayan ya sadaukar da su. Abin da za mu lura da shi a wannan darasi abu guda biyu ne. Idan ana cikin irin wannan mummunan yanayi, to ɗan kasuwa musulmi baya fita daga cikin ɗayan hali biyu. In ƙarfin jarinka ya kai ka siya ka bayar kyauta, to wannan shi yafi, shine matsayin Uthman. Duk abin da zaka ji ana gaya wa Uthmanu ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, ire-iren waɗannan ayyukan ne suka kai shi. Lokacin da 'yan ta'adda suka haura gidan Uthmanu za su kashe shi, Usmanu yana karatun Qur'ani. Usmanu shugaban ƙasa ne, yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da faɗa aji, amma ya ce duk masu tsaronsa su bar wajen. Aka ce saboda me? Ya ce saboda manzo Allah ya taɓa gaya mun kashe ni za a yi, ni kuma ba na son a sanadiyar rayuwa ta ran wani ya salwanta. Ya shiga gidansa ya kama karatu. Lokacin da jami'an tsaro suka bar ƙofar gidan Usmanu, 'yan ta'adda suka ga dare ya raba suka tsallako masa. Da suka shigo sai ya ce to kafin ku kashe ni ina da waɗansu maganganu guda biyu da ku. Suka ce to faɗi me maganarka. Sai ya rinka karanto irin abubuwan da ya na alkhairi, manzo Allah ya masa albishir da aljanna. Yace kun taɓa sanin cewa an yi wahalar ruwa a Madina, ya zama duk rijiyoyin Madina sun kafe, saura wata rijiya ƙwaya ɗaya, kuma rijiyar aka yi rashin sa'a ta Bayahude ce, da kuɗi ya hana musulmi. Uthmanu ya saɗaɗa cikin dare ya je ya same shi, ya ce nawa kake so a sai wannan rijiyar taka? Misali mu ce rijiyar 1000 ce, sai ya ce miliyan 100 za a bashi. Uthmanu ya ce ni kuma ba zan taya ba.
Saboda manzo Allah ya ce duk wanda ya sai wannan rijiyar, ba wai ya bayar kyauta ba, ya siya, musulmi su samu su siya da sauƙi a hannunsa, su fita daga wulakanci, dan aljanna ne. To shi ba Yahudan da ya ji wannan labarin sai ya tayin irin kora da hali ɗin nan, ba yadda za a yi abin 1000 ka ce miliyan 100, koran mutum kake so kai, ba siyarwa kake so ba. Amma Usmanu ya ce na siya. Yaga kamar wasa ake, Usmanu da kuɗinsa ya taho ya ce a cake masa kuɗin a bashi. Aka cike masa kuɗin aka bashi, Usmanu ya tafi sa. Da gari ya waye, musulmi suka zo sun ɗauka za a siyar musu da ruwa. Usmanu ya ce na bayar fi sabilillahi, kowa ya sha. Da annabi ya ji ya ce Usmanu ɗan aljanna ne, duk laifin da Usmanu zai wa Allah daga yau wallahi sai Allah ya bashi aljanna. Aka zo za a je yaƙin Tabuka, lokaci ne na kunci da tsanani, kuma yaƙi ne da manzon Allah yana son a yi shi saboda daular musulunci za ta faɗaɗa. A lokacin ga sojoji amma babu guzurin yaƙi. Usmanu ya ba da raƙumi 1000 ga mahaya 1000 da guzurinsu, abin da za su ci da abin da za su bar wa iyali. Nan ma manzo Allah ya masa albishir da aljanna. To haka sai lokacin da ake wannan yunwa, yayi odar raƙuma guda 1000 da kayan abinci ya bayar. Nan ma manzo Allah ya masa albishir da aljanna. Usmanu ya gaya wanda za su kashe shi duk wannan labarin, ya ce kun san da haka? Suka ce mun sani. Ya ce to bismillah, ku yi abin da za ku yi. To kaga wannan shine kololuwar mataki wanda ɗan kasuwa irin Usmanu zai iya taka rawa irin wannan lokaci. Idan imaninka da jarinka bai kai kai haka ba, to kai irin abin da ƙananan 'yan kasuwa suka yi na su su siya don su karya farashi, talakawa su siya da sauƙi. To amma yau zaka samu mu ba can ba nan, ba ma siya don mu bayar kyauta, ba ma siya don mu karya farashi talakawa su siya da sauƙi, mukan siya ne don mu ɓoye su sake shiga wahala mu siyar. Burinmu shine za mu je Maka, za mu je hajji, za mu je umra. Burinmu shine muna azumin Litinin da Alhamis. Burinmu shine idan aka ce Allah ya sa ma aljanna irin ta Usmanu da Abubakar da kaza, mu ce amin. Wallahi ƙarya ne. Ba yadda za a yi aiki ya bambanta makoma ta zamo ɗaya. Idan aikinka ya bambanta da mutane, to makoma kama bambanta ke da tasu. Da haka wannan ita ce halayyar 'yan kasuwanmu na musulunci a farkon zamani, kuma su ne wanda Allah maɗaukakin sarki ce mi koyi da su. Ulaika allazina hadahumullahu fabihudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar, Ubangiji ya ce da shiryar su ne za ku yi koyi. Abu na biyar, ya ƴan uwa, a irin wannan yanayi dole ne a samar wa kai da kai mafita. Sauyi, duk abin da yayi tsanani to Allah ya ba da wani a matsayin makwafinsa wanda in an koma za a rayu ko da babu wancan. Kamar yadda na buga mana misali, a lokacin da ake yunwa a ƙasar nan, sai aka bar cin kayan da su aka laru a kansu, ya jawo suka yi tsada, aka ƙaurace musu, wannan sai ya ja farashinsu ya faɗi. A zamanin Sayyidina Umar nama ya yi tsada. Sahabbai suka zo suka ce wa Umar nama ya yi tsada, ka yi wa 'yan kasuwa faɗa su sauƙaƙa nama. Ya ce ba zan musu magana ba, ku za ku karya shi da kanku. Suka ce ta ya za mu karya shi, mu ba mahauta ba, mu talakawa? Ya ce ku daina ci ku gani, in sun yanka ba za su ci da kansu ba, dole za su siyar muku yadda za ku siya. Suna siyarwa ne don ku. Gani suka yi kun matsu, shi yasa suke yin abin da suka ga dama da buƙatar ku. Haka a zamanin Sayyidina Ali, zabibi, busasshen dabino, busasshen inibi, shi ma yayi tsada. Gwamnonin Sayyidina Ali suka rinka turo masa da wasiƙa, talakawa suna kuka akan zabibi yayi tsada. Yace ku ce su karya shi da kansu. Aka ce ta ya za su karya shi? Yace su bar shi su koma cin dabino, in aka yi haka zai karye. Idan yau dala ce take tayar mana da hankali, akwai wasu kuɗaɗen da ba dala ba, mu rabu da ita mu gani. Da mun ƙaurace mata muka koma wani kuɗin, wallahi za ta faɗi da kanta. In shinkafa ce take mana barazana, mu daina ci, akwai wasu nau'ukan na abinci da mun rage cin su, mun daina, mun sauya, wallahi sai ta faɗi. To wannan yana daga cikin dabarun magabata da kuma dabarun hatta masana kimiyya da fasahar tattalin arziki a yau na yadda ake karya farashin dukkan wani abu mai tsada. Hadisi ya tabbacin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Urwa dan Zubair. Nana Aisha tace mu matan Annabi a gidansa mukan yi wata 3 ba a ɗora tukunya ba. Sai ce to da me kuke rayuwa? Tace ai sai muka daina cin abin da mutane suke ci, muka dawo cin baki biyu, dabino da ruwa. Duk abin da kaga ya maka yanga a duniya, ya maka tsada a duniya, saboda ka lari da shi ne. Kuma ba wani abin da Allah ya kaddar dole sai da shi zaka rayu. Cikin rahamar Ubangiji in ya tsaurara wani waje sai ya sauƙaƙa wani waje. Bahaushe ya hikima zance ya ce Allah baya rufe baki ya rufe hanci. Idan kana mura hancinka ya toshe da majina, sai kai numfashi ta baki. To wannan dabarun da yawa ba mu da su a rayuwa. Ana wahala sai mu ce dole sai mun sai mai tsadar, ana wahala sai mun yi kaza. To kaga mu kanmu ba mu san dabarun rayuwa ba, sannan ba mu nema wa kanmu da kanmu sauƙi ba. Abu na gaba ya ƴan uwa shine wadatuwa da siyan dukkanin abin da ba a da buƙatar sa a yanzu.
Duk abin da ba dole ba ne sai ka rayu da shi, watsar da shi. Asali yana daga cikin rashin fahimtar rayuwa ka ce dole sai ka ci kaza. Ba da shi aka haife ka ba, ba da shi aka halicce ka ba. Koya wa kanka in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. To wannan ma yana taimakawa. Abu na bakwai shine mu samu wadatar zuci. Kada mu ce lokacin da muke cikin halin kunci, duniya ta canja, samun mu ya ragu, kuma dole sai mun yi rayuwa irin ta lokacin wadata. Ba haka ya kamata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ghina ghinan nafs. Haƙiƙa wadata ita ce wadatar zuci. Kuma ya ce warda bima qasama Allahu lak takun aghnan nas. Ka yadda da abin da Allah madaukakin sarki ya raba ya baka, to wannan shine kololuwar wadata. To sannan ya ƴan uwa, mu rage barna. Yana daga cikin barna, musamman ga iyayenmu mata, ba sa canja sanwa a lokutan tsanani. In an saba dafa gwangwani 5 na shinkafa a lokacin yalwar da mai gida yake kawo abu, kuma lokacin da aka shiga tsanani sai a ce nan ma sai an dafa gwangwani 5, wannan ba daidai ba ne. Wanda zaka ga a wancan gwangwani 5 ɗin da ake dafawa har yana raguwa, har ana zubarwa, har wani yana biyo rariyar ruwa. Wannan ba daidai ba ne ba. Ubangiji ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, kar ku yi barna. Allah madaukakin sarki baya son barna kuma baya son mabarnata. Da haka yana daga cikin abin da yake jawo mana shiga halin kunci lokacin yalwa, mu ta almubazzaranci, mu ta yin abubuwan da ba su dace ba. To wannan yana ja Allah ya fusata, sai ya samu a cikin halin kunci. Irin abin da ya faru lokacin NPN da PRP, lokacin da mutane suka rinka jan masara a ƙasa. Malam Aminu Kano ya ce a hirku kiyayi ranar da masara za ta ja ku. To gashi masara kuma tana jan mutane a yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci ku sha ku sa abin da kuke so, ku yi sadaka in dai a ciki babu barna kuma babu jiji da kai, babu girman kai. To haka nan Abdullahi dan Abu zai ce kul ma shi'it walbas ma shi'it ma akhta'atka snatan makhyalatun wa israf. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron musulmi waɗanda suka yi hijira, abubuwa guda biyar in dai aka jarabce ku da su, ina jiye muku tsoron kada Allah ya jarabce ku da su, rayuwa za ta juya muku, za ta canja muku. Manzo Allah ya ce lam tazharil fahishatu fi qaum, alfasha ba za ta taba bayyana a cikin mutane ba, zinace zinace, luwaɗi, maɗigo, a fili ana tallansa, ana kwalliya da shi. In dai wannan abu ya faru a cikin al'umma, manzo Allah ya ce illa fasha fihim at-ta'un wal auja, wallahi sai annoba ta yi ta faruwa kuma sai an shiga matsananciyar yunwa. Sawa'an wani shugaba Allah zai kawo ya kuntata, sawa'an sama ce za ta ki ba da ruwa, in dai wannan abun ya faru to wannan kuma sai ya faru, sai dai sababin faruwar shi kuma Allah shi ya san ta inda zai fito da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a yi ta yin cututtukan da ba a san su ba a da, iyaye da kakanni ba su san su ba, irin abin da muke fama da shi a yau. Manzo Allah ya ce ba za ku taɓa tauye ma'auni ba da magwaji face sai Allah madaukin sarki ya jarabce ku da zaluncin shugabanni da kuncin rayuwa da kuma fari. Sannan ba za ku hana zakkar dukiyoyinku ba face sai sama ta ki ruwa, ko kuma in ta tashi ruwan ta yi ambaliya, a madadin abinci ya samu sai kuma ruwan ya zo ya kashe abincin. Manzo Allah ya ce ba dan ma dabbobi ba, wallahi da ba a rinƙa muku ruwa ba. Haka nan ba za ku warware alƙawarin Allah da alƙawarin manzansa ba face sai Allah madaukakin sarki ya ɗora maƙiyanku a kanku sun yi ta ƙwace abubuwan da kuka mallaka da dukkanin wasu hujjoji ko dalilai da sabubba na rayuwa. Haka nan shugabanni ba za su ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar ba face sai Allah madaukakin sarki ya jarabce su da tashe-tashen hankula a cikin mulkin su da kuma talakawansu. Yayin uwa, a ƙarshe mu sani cewa ita dai rayuwa jarrabawa ce. Allah madaukakin sarki kuma ya ci alwashi sai ya jarabce mu. Allah madaukakin sarki ya ci alwashi cewa ba zai bar mu mu zauna lafiya ba a wannan rayuwa, sai dai komai yana da sababi. Ubangiji ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Lallai sai mun jarabce ku da nau'ukan abubuwa na ban tsoro, da tawayar dukiya, da yunwa, da abubuwa wanda ba kwa so, da mace-macen ƴan uwa da dangi. To amma a ƙarshe sai Allah ya ce wa bashiris sabirin, ayi wa masu haƙuri albishir. Suwaye masu haƙuri? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda in ana cikin musiba suke yawan zikirin Allah, musamman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A irin wannan lokaci zaka ga mutane da yawa ba su san wannan ka'idar ba, ko hankalinsu ya tafi wani waje, sai zage-zagen juna, sai jefe-jefen laifuffuka ga juna. Talakawa su ce shugabanni ne, shugabanni su ce talakawa ne, a ce dala ce, a ce kaza ne, a ce kaza ne, ko ma dai menene. Mu koma zuwa ga Allah, mu yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki zai ba mu mafita. Allah ka ba mu saukin rayuwa, Allah ka ba mu mafita a cikin wannan rayuwa. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana ba dan halin mu ba. Shugabanninmu, Allah ka shirya mana da su, Allah ka yi riko da hannuwansu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Mu ma Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu, ka yi riko da mu zuwa ga abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.